Danginsa, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Kasancewar gidan su Buhari katangarsu ɗaya da su Sani ya sa hajiyar su Buharin jin hayaniyar tasu. Ta san tsakanin iya ne da 'ya'yanta, kamar kar ta shiga, sai kuma wata zuciyar ta ce ki shiga, haƙƙin maƙotaka ce ta sa. Hijabinta da ke jikin ƙyaure ta ɗauko ta saka ta yi gidan iya. Ko da ta shiga ta ga Sani ta yi mamaki, amma sai ta danne don sulo ta zo yi daga baya ta ji labarin ɗan nata. Tambayar abin da ya faru ta inda wata matar wan Sanin ta yi wa Hajiya bayanin abin da ya faru. To ita Hajiya bata ga abin ta da jijiyoyin wuya ba. Menene dan yaro ya auro farar mace, ta faɗa. Har wajen iyar ta je ta yi mata nasiha akan ta bi abin a sunna a sannu don a samu a shawo kan maganar, amma iyar ko sauraron ta bata yi ba. Inda daga ƙarshe ta ƙare wa Hajiyar tanadi tas har da cewa ita ta ɗaga ɗanta, ita ma ta jira ta ga da wacce tsarabar zai ɗan nata zai dawo. Da haka Hajiya ta so bata iso iyar ba, ta kwantar da hankalinta har a samu bakin zaren, amma daga dukan alamu iyar ta riga ta yi nisa, kuma har da laifin 'ya'yanta, don kuwa su suke ƙara zuga ta. Sai ta hango Sanin idan shi ya kaɗa yayi jajir, sai lallaɓa matar da ya zo da ita yake yi, wacce ita kuma take a tsugunne tana kuka. Su kuma 'yan uwan nasa suna gurin iyar suna ta zuga ta. Har kusa da shi Hajiya ta karasa ta yi masa nasiha sosai akan darajar uwa, sannan ta kama hanyar gida don bata ga alamar iyar tana da niyyar sauraron wani a wannan lokacin ba. Haka aka wani ana abu ɗaya babu sassauci a cikin lamarin. Ta taɓure sosai sai Salmar ta bar gida, inda makarrabanta ke zuga ta. Sani hankalin shi ya kasu biyu, ga faɗin da iya take ta yi ta yin shiru, duk ta bi ta tara mutanen unguwa ta shiganta masa ɗa tun kafin ya zo duniya, ga ita kuma Salmar ta tada hankalinta ba za ta iya zama ba, tafiya za ta yi, ga wani azababban ciwon kai da yake damunsa wanda ya sa shi yake ganin dishi-dishi. Matsawa ya sake yi kusa da Salmar wadda har yanzu take kuka domin ya lallashe ta, amma ga mamakinsa jikinta zafi rau da shi. Subhanallah, Salma, zazzaɓi kike yi ne? Ya faɗa yana ƙara taɓa jikinta. Ta zazzaɓi ne, tausayinta ne ya ƙara rufe shi. Izbiri ta labki habibati, ya faɗa tare da share mata hawayen da suke gangarowa daga idanuwanta. Tashi ya miƙe don ya je ya samu mata magani. Dole ne ya bar Salma ta tafi Saudiya, dole ne ya haƙura Salma har ta Allah ya daidaita su da mahaifiyarsa, dole ne Salma ta tafi. In ya so idan ya fahimtar da iyar cewar Salmar halak malak ɗinsa ce, in ya so daga baya sai su kuma tsara yadda za su ci gaba da rayuwarsu. Amma ba zai iya rayuwa ba Salma ba Salma ba. Ta ya ma zai iya rayuwa babu Salma a cikinta? Dole ya san yadda zai yi. Salma ta riga ta zama komai nashi na rayuwa. Zai san yadda ya shawo hankalin iyar bayar ya mayar da Salmar ya sa ganin Salmar a nan ne ya sa iyar tayar da hankalinta, amma da zarar Salmar ba ta nan, idan hankalin iyar ya kwanta, insha Allah zai san yadda zai shawo kanta ta yadda da auren nasu da Salma. Haka zan yi, ya faɗa yana gyaɗa kansa. Ga baki ɗaya tafiya yake yi, amma san bai san inda yake jefa kafarsa ba dan yayi zarfi a cikin tunani. Baya iya ganin komai, kawai tafiya yake yi. Ƙugin mota kawai ya ji tare da sunkuce shi da motar ta yi ta maka shi da wani azababban zafi ne ji ya ziyarci kansa wanda bai taba ji ba. Kokari yayi dan ya motsa, amma sai ya kasa. Idan shi a buɗe suke amma baya ganin komai sai duhu. Haniniyar mutane ya ji suna karasuwa inda yake. Kar ku taba shi, kan shi ne ya fashe yake zubar da jini. Tun yana iya fahimtar abin da suke cewa har ya koma ya daina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ya mutu, in ji wani daga gefe. Salma tana zaune a inda ya tafi ya bar ta. A gaskiya dole ne in bar masa gidansu, ta faɗa a ranta. Yau ɗin nan ko gwanda ko hotel ne ya kama min. Kuma da na samu jirgin Saudiya in gudu, ta faɗa tana ƙara gyara zamanta a saman 'yar tabarmar da take zaune. Duk da ta gaji, hankalinta gaba ɗaya a tashe ki, sai ka ce sun ga wani kashi yadda suka yi tiritin ɗinta kamar ba musulmai ba. Gabanta ne yanke ya faɗi. Subhanallah, ta faɗa tare da dafa ƙirjinta. Ci gaba da faɗuwa, inda ita kuma ta ci gaba da kwararo addu'o'i tana mai neman tsari da duk wani sharri da zai zo gare ta. Gafara, gafara kawai ta ji ana cewa, duk da dai bata san abin da yake faruwa ba, amma ta ɗago kanta don ta ga menene. Mutum ta ga an shigo da shi an shige da shi ɗakin iya. Tsayawa sai tana tunanin lafiya. Kukan iya ta ji tana kururuwa tana kwala Sani kira, bata san lokacin da ta zabura ta yi ɗakin iyar ba. Bangaje mutane ta yi ta yi har sai da ta je kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kai abin da bakinta yake faɗi. Durƙusa ta yi kusa da shi ta fara kuka cikin nutsuwa. Igiya da ke kansa tana kururuwa ta ɗago don jin mutum a kusa da ita. Tana ganin Salma ta yi kanta da duka da zagi. Mai ya daga zuwan ɗana kin lashe masa kurwa. Ta dinga dukanta tana zaginta. Ko kaɗan Salma bata yi yunƙurin hana ta ba. Don ita raɗaɗin da yake damunta a zuciyarta ya fi ƙarfin dukan da iyar take mata.
Kuka kawai take yi tare da yin istighfari ga Allah subhanahu wata'ala. Hajiya tana gidanta ta kuma jiyo haraniya da kururuwa tare da yan koke-koke. Hijabin ta kawai ta kuma ɗaukowa ta yi waje. Tana zuwa gidan ta tarar da mutuwar Sani da kuma irin jibgar da iyar take yi wa Salmar, wanda babu wanda ya yi yunkurin hana iyar. Da sauri ta je ta janye Salmar. "Idan kika kashe ta fa?" in ji Hajiya. "Na kashe banza, na kashe wofi, ai ni ma kashe min ɗana ta yi. Allah ya isa tsakanina da ke, shegiya." Ta dinga bin Salmar da zagi. Ragowar 'ya'yan iyar su ma suka yi cewa wai sai sun dake ta. Ikon Allah. Ba shiri Hajiyar ta janye Salmar zuwa gidanta don ta ga alamar za su iya yi wa Salmar lahani in aka bar masa ita. Gida ta wuce da ita tare ta ɗauko Panadol da ruwa ta bata don ta jikin nata zafi rau da shi. Oh Allah, haka yake ikonsa. Ko da ta sha sai ta yi mata shimfiɗa don ta ɗan kwanta, don a gaskiya tana buƙatar hutu. Dan sai ta iya shiga wani hali ga halin da take ciki. Har aka yi wa Sani sutura aka fita da shi, Salma tana kwance, ita ba bacci take ba komai ba. Hajiya ta su yan uwan Sanin su bar Salmar ta yi masa kallo na ƙarshe, amma kiri-kiri suka ce idan ta zo sai sun lahanta ta. Me yayi zafi, in ji Hajiya. Sama ranar ta ga bakin ciki ido da ido, ta rasa abin da yake mata daɗi. Burinta kawai gari ya waye ta kama hanyar garinsu, ko da dai tana tunanin me za ta ce wa iyayenta idan sun ganta da ciki, amma hakan ita a ganinta sai ya fi mata kwanciya akan irin wulakancin da take fuskanta a nan. Cikin dare naƙuda ta kama Salma, ta sha wahala sosai. Hankalin Hajiya ba ƙaramin tashi yayi ba yadda ta ga Salmar tana numfashi sama sama, gashi ta kasa nishin. Ita Hajiya ba Turanci balle Larabci, ita Salma ba Hausa ba, don haka sai communication yayi wuya sosai a tsakanin su. Ga naƙuda ta zo da matsala sosai, ga dare babu abin hawa. Addu'a kai Hajiyar ta dinga tofa tana ba Salmar tana sha wuya sosai kafin daga bisani Allah ya sauke ta lafiya. Gab da asuba ta samu ɗanta namiji. Shi kanshi ɗan a wahala ya zo, don sai da aka watsa masa ruwa sannan ya yi kuka. Hamdala Hajiya ta dinga yi, inda Salma ba abin da take yi sai kuka. Hajiya ta haɗa mata ruwan wanka don ta ɗauraye jikinta. Hajiya ta kama ta ta kai ta har ban ɗaki ta ɗauraye mata jikinta, sannan ta haɗa mata ruwan Lipton mai zafi ta ce mata ta sha. Ta kuma haɗa ruwa ta wanke ɗan tsaf da shi, ta ɗauko sabon zanin goyo ta naɗe shi a ciki. Ba abin da Salmar take har yanzu illa shekar kuka. Bari ma idan ta kalli yaron, Hajiya sai ta ɗauka ko tausayinsa take ji. Shimfiɗa ta ƙara gyara wa Salmar, sannan ta yi mata umarnin ta kwanta. Ita kuma ta ci gaba da kimtsa komai. Salma kwanciya ta yi ta tasa ɗanta a gaba tana kallon sa, wasu zafafan hawaye ne suke ta sintiri a idonta. Tausayinsa ne taf zuciyarsa. Ko ya rayuwarsa za ta kasance, ta tana irin tattalin da Sani yake yi wa cikin tun kafin ya zo. Amma yau gashi ya zo, amma kuma ba Sani. Ya za a yi ta iya tafiya da ɗan da babu ubansa? Inda ma a ce Sanin yana da rai ne da ta tafi da shi. Amma yanzu ta je ta ce wa iyayenta ɗan waye, waye zai yi ta cewar ba shege ba ne? Zarginta za a dinga yi, kuma yaron ya tashi a dinga yi masa kallon shege tunda babu wanda ya san ubansa. Kuka ta kuma fashewa da shi, ta rasa mafita, ita ba za ta iya zama a nan ba. Dan kirikiri maman Sani ta nuna mata kiyayya, wanda har hakan ya sanadiyar mutuwar mijinta. Idan na tafi da kai ba zan taɓa mantawa da wannan bakin cikin ba. Idan na tafi da kai shari'ar garinmu ba za ta bari in rayu da kai ba. Idan na tafi da kai har abada da tabo za ka tashi. Rayuwarka a nan ita ce rufin asirinmu ne da kai. Idan da rabon mu ƙara haɗuwa, Allah ya sada mu da alkhairinsa. Ta faɗa idan ta tab da hawaye, ta gama yanke shawarar abin da za ta yi. Ta kalli yaron ta kallo na ƙarshe, ta sumbace shi a kai tare da yi masa addu'a, sannan ta tashi sadaf ta yi waje ba tare da Hajiya ta ji ba. Ko da Hajiya ta tashi da asuba, kasancewar ta dan kwanta bayan ta gama kafin asuba ta yi, ta yi mamakin ganin ɗan jariri shi kaɗai, sai ta ɗauka ko Salmar ta shiga ban ɗaki ne. Ta yi jiran har ta gaji, don haka sai ta wuce ta duba ta. Ba inda bata duba ba, babu ita babu alamar ta. Har gari ya waye ana neman Salma ba ta ba dalilin ta. Haka suka sadaukar da ta gudu, haka mutan gidan Hajiya suka haƙura da neman nata, suka zuba sarautar Allah ido. Hajiya ce ta ɗauki ɗan jaririn domin sada shi da danginsa. Gidan Iya ta shiga da ɗan jariri. Iya tana zaune a falonta ana ta cin naman Salmar, tana sha zagi, wai dama shege ne ashe, shi yasa ta gudu ta bar shi. Shigowar Hajiya bai sa sun yi shiru ba, suka gaisa, amma da kyar Iyar take amsawa. Hajiya ta ɗauki ɗan ta ɗora shi a cinyar Iya. Ga abin da aka samu nan, wani walli da Iyar ta yi da jaririn ta ba. Dan Hajiyar ta yi sauri ta sa hannunta ba da tun jaririn ya sha ƙasa. "Ya za ki ɗauki ƙazantar nan ta najasa ki ɗaura min kan tsaftataccen hannuna?" Ta faɗa tana goge hannunta a ƙasa kamar ta taɓa kashi. "Haba Iya, me yayi miki? Idan iyayen shi kina ganin sun ɓata miki, shi me yayi miki? Ko ba komai kiya tausaya masa mana ta yadda ya rasa iyayensa lokaci guda." Wata kanwar Iyar ce ta yi taraf ta ce, "Ai mummunar kaddara gare shi, duk wanda ya ɗauki yaron nan yayi ta gamo da mummunar kaddara kenan, tunda shi haka aka halicce shi da ita tun ran da zai zo duniya. Kaddarar tasa ta fara nunawa nan suka ɗauka haka ne kan babu shakka.
Hajiya tsayawa ta tana kallon jahilci tsabarsa, tana mamakin dama hannunka yana rubewa ka yanke ka yi shiru ta yi, sannan ta ce, to ni dai a yi haƙuri, tunda ita mahaifiyar shi ta gudu, kin ga riƙon yaron nan ya dawo hannunki a matsayinki na kakarsa. Uwar shi ma ta gudu saboda kaddarar da ke tattare da shi, sai ki ɗauko shi ki ce uwar mu ce za ta riƙe shi. Ke me yasa baki riƙe shi ba, in ji wata 'yar. Rabu da ita, ba ta san cewar haushinta nake ji ba. Dan sai yanzu na fahimci cewar babu munafiki sai Buhari. Dan ba gashi ya turo marigayi da wannan karuwar ba, shi ya zo na ya lafi so yake yi idan kura ta lafa ya lallaɓo ya dawo ya tunkuɗa ɗana ga halaka. Na haɗa shi da ajalinsa, Allah ya isa tsakanina da shi, munafiki kawai, annamimi, mace amana kawai, ta faɗa tana kuka. Abin nan da iyar ta yi ba ƙaramin ɓata wa hajiyar rai yayi ba. Tashi ta yi tare da sauƙi ɗan a gefe ta yi hanyar waje. Zo ki ɗauke, dawo ki ɗauke, don babu wanda zai ɗauki wannan mummunar ƙaddarar a cikin zuri'ata. Tana jin bambamin iyar da mukarrabanta na ta dawo ta ɗauki ɗan, amma ta yi buris da su. Bayan ta koma gida ta shige ɗakin ta ta fara hidimarta. Can zuwa anjima ta fara jin kukan jaririn, tausayinsa ne ya kama ta, ya fara jin yunwa kenan ta faɗa a ranta. Ta ɗauka abin wasa ne, amma ga mamakin ta sai ta ji har yaro ya doshi kusan minti 30 yana kuka, normal kukan jarirai, har ya zo yana kuka kamar ana cutar da shi ne. Ba shiri Hajiya ta yayi mu hijabin ta tafi ce. Abin mamaki da takaici, a tsakar rana a dandamar ƙasa ta ga jaririn sabuwar haihuwa. Guje ta je ta ɗauko shi tana kuka. Wannan wani irin rashin imani ne, dama zafin rana yake kuka. Rungume shi ta ƙara sakin wani sabon kukan tausayawa yaron, ta jiyo ta kalle su kowace tana sha'aninta. In Allah ya yarda sai yaron nan da kuka wulaƙanta ya zame muku inuwa, ta faɗa tana ficewa. Baƙaƙen maganganu ne suka raka Hajiya tana jin su ta yi tafiyar ta. Su ne ba su san Allah ba, amma ita tana da imani kuma ta san Allah, ko da a ce yaron nan shege ne ai bai cancanta a yi masa haka ba. Amma dubi yadda mutanen nan suka wulaƙanta ɗan jaririn da bai ji ba bai gani ba. Ta duba fuskar ɗan jaririn ta yi jajir saboda tsabar dukan da rana ta yi masa. Allah ya raya min kai ka zama inuwa ga waɗanda suka wulaƙanta ka ran da aka haife ka, ta faɗa tana goge kwallar da take fito mata saboda tausayinsa. Haka Hajiya ta ci gaba da kula da ɗan jaririn, wanda ranar suna ta sa masa sunan ɗan autanta da ya rasu, wato Aliyu. Har gidan iya ta je ta kai mata shi tare da faɗa mata sunan da ta saka masa, amma iyar sai ta bi ta da baƙaƙen maganganu. Haka ta taso ta bar gidan zuciyarta duk babu daɗi. Satin Aliyu 3 da haihuwa Buhari ya dawo ya takaici tare da bakin cikin abin da ya samu abokinsa. Ya kuka kamar ba gobe, sannan ya tausaya wa Aliyun ganin irin halin da ya shiga tun ran da zai zo duniya. Har gidan iyar ya shiga don ya yi mata bayanin yadda abin yake, amma iyar da toshe kunnenta ta rufe idonta ta wanke shi sosai da sabulu ta yi masa tas, ba shiri ya bar gidan. Ko da Hajiya ta ga yanayin da ya dawo ta san cewa bai samu yadda yake so ba, don haka sai ta yi shiru. Ko da kayan su Sani suka zo, Buhari sai da ya kwashe duk wani kayan da ba na Sanin ba ne sannan ya kai wa iyar, amma iyar sai ta zo ta ce wai sai dai a bata kayan da Buhari ya zo da su gaba ɗaya. Duk Hajiya ta nuna mata waɗanda suka ɗauka kayan jarirai ne kawai, sai hotunan Sanin da Salmar waɗanda suka ɗauka tare don a ajiye wa yaron ko da nan gaba zai tashi sai ya ga iyayensa. Ganin irin kayan jariran da suke wajen ba ƙanana ba ne ga uban yawa ya sa iyar nan fa ta hau bala'i. Ai ɗanta ne ya siya kuma ba su da gadon, don haka sai an bata. Buhari ne ya rufe ido ya mata ta Hajiya bata tanka masa ba, don ita ma iyar ta kai ta bango. Me za ta yi da kayan jarirai? Ba mamaki so take yi ta karɓa ta siyar. Hatta kayan Salmar an ba iyar, amma wai kayan da za a sa wa ɗan jaririn shine ta zo tana tada jijiyoyin wuya sai an bata. Ran Hajiya ya ɓaci sosai, sai ta ƙyale Buhari ya maganin ta. Da iyar ta gaba za ta samu ba sai ta haƙura ta bace tana Allah ya sauye sun ci haram. Haka Hajiya ta ci gaba da kula da ɗan marayan ɗanta wanda Buhari ya yi rawar gani sosai wajen tallafawa yaron. Har ragon suna sai da ya siyo aka yanka masa, duk da dai ragowar 'ya'yan Hajiyar musamman ma matan ba su so Hajiyar ta ɗauki Aliyu ba, amma babu yadda suka iya tun da Hajiyar ta dage. Aliyu ya taso da kuzarinsa, idan ka gan shi sai ka rantse nonon uwarsa yake shaye shar da shi, ga kyau, kullum ƙara fitowa yake kamar su ɗaya da mahaifiyarsa. Kamar ta yi kaki ta tofar. Wannan abin ne yake ƙara tunzura iyar take cewa yaron ya gado maitar uwarsa. Aliyu yana shekara 1.5 Baba wato Buhari kenan ya aure, ya auro Mama Halima daga Bauchi. Allah ya haɗa shi da mace ta gari tana taimakawa Hajiya kula da Aliyu sosai. Ta so ɗan sosai da sosai, bata daɗe ba ta samu ciki, ko da lokacin haihuwa ta Allah ya sauke ta lafiya ta haifa ɗanta namiji wanda ya ci sunan baban Buhari wato Ahmad, amma ana ce masa Tijjani. Rayuwa mai daɗi suke cike da Buhari da iyalansa, babu abin da yake rabawa tsakanin Aliyu da Tijjani, komai ɗaya yake musu, babu bambanci. Wannan abin yana faranta wa Hajiya rai sosai, dan duk wanda ya kula da dan wani Allah zai kular masa da nasa. Lokacin da Tijjani ya sai yayi sai Hajiya ta haɗa su da Aliyu ta riƙe, ita kuma Halima a lokacin tana lolayin cikin ta na biyu. Dan haka sai kai ta ji da kanta. Ko da lokacin haihuwa ya sai Halima ta roki alfarmar a wajen Baba Buhari Na ta je Bauchi ta haihu bai Musa ba, amma ya ce mata ba za ta tafi da su Aliyu ba. Ba haka ta so ba, amma ba yadda ta iya. Ranar wata Juma'a suka kama hanyar Bauchi tare da Buharin don ya kai ta. Tafiyar da babu dawowa. Don ko a hanya suka haɗu da haɗarin da ya yi sakamakon rasa rayukarsu. Sai da suka kwana 5 sannan Hajiya ta samu labari, ba shiri ta kama hanyar Bauchin hankali a tashe. Ta je ta tarar da wannan tashin hankalin tun ran da suka rasu aka so faɗa mata, amma kasancewar ba ɗan aike sa bata ji da wuri ba. Haka Hajiya ta ci gaba da kula da 'yan marayun 'ya'yanta har guda biyu. Wanda TJ shi yakan samu taimako daga ɓangaren mamansa ko 'yan uwan ubansa, shi kuma Aliyu sai abin da Hajiya ta samu ta yi masa. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, Hajiya tana kula da 'yan marayun 'ya'yanta. Don ta samu rufin asirinta sai ta fara sai da alala da manja don kawai ta samu ɗan abin da za su dinga kau da matsalolin yau da kullum. TJ da Aliyu suka taso tare tun suna ƙanana, suke kiran junansu da ɗan uwa, da wuya ka ji sun ambaci sunayensu. Shakuwa ce sosai tsakaninsu, ba ka taɓa jin tsakaninsu ko Hajiya haka take ganin su ta bar su. Aliyu ya taso mara son magana, in kaga hirarsa da dariya to ka tabbatar da hajiyarsa ce ko kuma ɗan uwansa. Wannan dalilin ne yasa baya shiga mutane sosai. Babu yadda Hajiya ba sai bai dinga zuwa yana gaida iya. Amma da gare yake zuwa, tabbas ta san iyar ce take zagin, amma kuma ya zata yi jikanta ne ta zama dolensa. Ganin hakan ne yasa idan Hajiya za ta yi alala, Aliyu ne mai kai markaɗe gidan iya, kuma kullum ya je da zagin da zai sha wajen iyar kafin ta yi masa markaɗe. Takan zage masa uwa ta wai ta yada shi ta tafi yawon karuwanci. Yakan yi mamaki wace ce wannan uwar tasa, kuma meye ya haɗa ta da iyar haka da har ta tsane ta kuma tsanar ta shafe shi haka. Kamar kullum yau ma Hajiya ta aiki Aliyu ya kai markaɗe, yana fitowa daga gidan sai ya ci karo da wani ɗan makocinsa Bala da ƙaninsa. Alin Hajiya, ina za ka? Bala ya tambaya. Zan shiga gidan iya in kai markaɗe ne. Iya bala'i za ka ce, kai baka gajiya, kullum ka shiga gidan matar nan sai ta zage ka, kuma ka kasa faɗa Hajiya ta daina aiken ka. Murmushi Aliyu ya bai ce komai ba. Kawo ina Habu ƙanina ya kai yau ka huta da zagi. Kamar Aliyu ya ki, amma sai ya ba Habun ganin cewar ai markaɗe ne kawai. Zo mu je ka raka ni wani wuri, in ji Bala ya faɗa yana jin hannun Aliyu. Zan taya Hajiya aikin alalanta. Ai ba daɗewa za mu yi ba. Zan koya wa wani yaro hankali ne, ya faɗa yana jan hannun Ali, wanda shi kuma ya bi shi zugui-zugui ba tare da ya sake yi masa musu ba. Sun ɗan yi tafiya sai ya ga Balan ya tsaya ya laɓe a ƙofar wani gida. Shi ma sai ya biye masa. Wani yaro ne ya fito daga wani gida da ke ƙasan layin. Ko da yaron ya matso kusa da su sai Bala ya ɗauko wani dutse ya jefi yaron da shi, sannan ya ruga a guje. Shi kuma Aliyu sai ya tsaya yana kallon ikon Allah. Ko da ya ga jini a goshin yaron ga ko mutane sun fara taruwa, sai shi ma ya ruga a gujen. Ina jin wani yana cewa Alin Hajiya ne ya jefe shi, gashi can yana gudu. Shi dai tun da ya samu ya tsere kawai sai ya yi filin ƙwallo, don ya san dole za a je gidansu neman shi. To idan suka je ba su gan shi ba ai dole su haƙura, ya faɗa. Sai bayan la'asar sannan ya kama hanyar gida, ya san yanzu ƙurar ta lafa, ya faɗa a ran shi, ya san yau sai Hajiya ta yi masa faɗan zuwa yawo. Ya faɗa yana kama hanya, yana shagunar gidan nasa ya ƙofar gidan cike da kam da mata da yara, sai zage-zage suke yi. Ko da ya lura sosai sai ga 'ya'yan Hajiya ne, sai mutan gidan iya da ita kanta iyar. To me ya faru, ya faɗa. Ko da idan ya kai kanshi da gudu aka je aka kama shi kamar wanda ya sata. Kowa yana masa tofin alatsi ne. Babbar 'yar Hajiya wato Hauwa ita ce ta yi masa mari a dukkan kumatunsa guda huɗu kwarara. Nan suka hau dukansa, wai duk abin da uwarsa ta yi masa sakayyar da zai mata kenan. Ga baki ɗaya duk cikin taron wurin nan daga mai dukan shi sai mai zagin sa, shi ko kaɗan ma bai san abin da ya yi ba. Zaginsa da suka dinga yi na tsintacciyar mage ita ce tafi kona masa dai. Duk cikin gurin nan babu mai ƙaunarsa. To me yayi musu? Tabbas sun taso warsa ya san shi ba irin su, don shi kana ganin sa kaga balaraban asali, fari ne kyakkyawan gaske, ga gashi irin na Larabawa, ga baki ga kyau da sheƙi, don ma baya samun kulawar da ta dace ne. Tun tasowarsa yake fuskantar kyara da tsangwama. Su kansu 'ya'yan Hajiyar a gaban idonta ne suke nuna suna son ta, amma da babu ita a wuri shi kenan shi tashi ta kaɗe. Ya rasa me yayi musu, me mahaifiyar shi ta yi musu, me yasa suka tsane shi haka. Shi ba ma sanin mahaifiyar tashin ne ba, amma kullum sai ya sha zagi da tsinuwa saboda ita. Wai me mahaifiyar shi ta yi ne haka da muni da har abin ya zo ya dawo kansa? Duk wannan dukan da suke yi masa da zagin nan idan kamar sake ba hawaye. Sai dai zuciyarsa da ke bugawa tana wani karta masa kamar ana soka masa allura a cikinta. Kirjinsa kawai ya kama tare da tsuguna a ƙasa, ganin halin da yake ciki bai sa sun fasa zagin sa ba, sai ci gaba da yi masa goron hajiyarsu ta yi masa. Shi kuma da yake tsintacciyar mage ne ba ta mage, sai ya saka mata da wannan. Iya ce ta ɗauka kun manta yadda uwarsa ta kashe min ɗan ran da ya dawo haka ne? Iya uwarsa ta lashe kurwar sani. Don kin ce baki yadda da auren su ba, nan suka fara caccakar mahaifiyata tare da binta da munanan addu'a.
Kun san ai mummunar kaddara ce take bibiyar sa tun haihuwarsa, me zai hana duk wanda yake tare da shi ya shafe shi, in ji iya. To wallahi ƙaryar ka, mummunar kaddarar gaba za ta faɗa akan uwar mu. Shekara 13 hajiyar mu tana ta ɗawainiya da kai. Uwar da ta haife ka ma tun da ta yar da kai ta gudu bata kuma waiwayar ka ba saboda kaddarar ka. To wallahi tun wuri ka kama gaban ka, ka san inda dare yayi maka, dan babu abin da ya haɗa mu da kai, taimako ne sai ka jefa mana uwa cikin bala'i. To wai wace mahaifiyata? Me ya haɗa ta iya da har ta kashe mata ɗa? Ina kuma Hajiya ta yi? Me ya same ta? Ya faɗa a ransa gaskiya dole ya bar gidan nan, ya bar mutanen, tunda sun fito ƙiri-ƙiri sun nuna ba sa masa ƙaunarsa, kuma yana gudun kar mummunar ƙaddararsa ta shafi hajiyarsa, a macen da tafi kowa son sa da tausaya masa. Hajiya, ina kika shige ne? Dan ya san inda tana nan ba sai isa su yi masa wannan cin kashin ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.